Amurka ta miƙa muhimman kayan aikin soja ga Najeriya don ƙarfafa yaƙar matsalar tsaro a ƙasar. Tsohon gwamnan Ekiti Fayose ya shawarci Fubara ya sasanta da Wike tare da gujewa rikicin siyasa a Rivers. Yoweri Museveni na neman wa'adi na bakwai bayan kusan shekaru 40 a mulkin Uganda. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Gwamnatin Amurka ta ba da muhimman kayan aikin soja ga Najeriya domin tallafawa ayyukan tsaro da ake gudanarwa a ƙasar. Rundunar Sojin Amurka a Afirka, AFRICOM ce ta bayyana haka, inda ta ce an miƙa kayayyakin ga hukumomin Najeriya a Abuja, a matsayin ci gaba da haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen biyu. AFRICOM ta ce wannan tallafi na nuna ƙudurin Amurka na ƙarfafa haɗin gwiwa da Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci da sauran barazanar tsaro. Hukumomin gwamnatin Najeriya sun ce suna ci gaba da haɗa gwiwa kan tsaro da Amurka da sauran abokan hulɗa ta fuskar musayar bayanan sirri da dabarun aiki domin daƙile ta'addanci da rikice-rikicen tsaro tare da kiyaye ikon ƙasar. Jam'iyyar APC reshen jihar Legas ta ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai ɓace ko yin watsi da aikinsa ba, saɓanin kalaman da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a 2023, Peter Obi ya yi. APC ta bayyana cewa shugaban ƙasa na ci gaba da gudanar da harkokin mulki yadda ya kamata, walau a cikin gida ko kuma a ƙasashen waje. A cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar APC, Seye Oladejo ya fitar, ya ce shugabanci ba ya da ma'aunin yawan fitowa fili ko bayyana a kafafen yaɗa labarai, illa ingancin manufofi, tsaro da gyaran tattalin arziki da ake aiwatarwa. Ya ce Tinubu na taka muhimmiyar rawa wajen tsara manufofi, kula da tsaro da hulɗar diflomasiyya domin amfanin ƙasa. APC ta buƙaci 'yan siyasa da su mai da hankali kan batutuwan da suka shafi ci gaban ƙasa maimakon tayar da hankalin jama'a. Ta kuma jaddada cewa tafiye-tafiyen shugaban ƙasa na da nasaba da muhimman ayyukan ƙasa. Tsohon gwamnan jihar Ekiti, Ayo Fayose, ya shawarci gwamnan jihar Rivers, Siminalayi Fubara, da ya nemi sulhu da ministan Abuja, Nyesom Wike, maimakon ci gaba da rikicin siyasa. Fayose ya bayar da shawarar ne yayin wata hira a tashar Arise News a ranar Talata. Fayose ya ce yawancin shugabanni sun samu matsayinsu ne ta hannun wasu, don haka ya dace su nuna ƙanƙan da kai tare da girmamawa. Ya ce Fubara bai kamata ya riƙa ƙalubalantar matsayin Wike a siyasar Rivers ba, yana mai cewa akwai bambanci tsakanin muƙamin gwamnati da jagoranci na siyasa. A cewarsa, ya fi dacewa Fubara ya kula da halin da ake ciki ta hanyar sasanci. Tsohon gwamnan ya yi gargaɗin cewa masu ingiza Fubara a rikicin za su iya barinsa idan al'amura suka taɓarɓare. Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya yaba da matakin gwamnatin Amurka na kai muhimman kayan aikin soja zuwa Najeriya. Yana cewa hakan ya zo a kan lokaci kuma abin a yaba ne wajen yaƙi da matsalar tsaro. Sani ya bayyana haka ne a ranar Talata ta shafinsa na X, inda ya ce tallafin zai ƙarfafa ƙoƙarin Najeriya musamman a yankin Arewa maso Yamma da ke fama da matsanancin hare-haren 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Ya kuma buƙaci sauran ƙasashe da ke ikirarin ƙaunar Najeriya su kwaikwayi wannan mataki ta hanyar bayar da tallafi na gaske. Tun da farko, Rundunar Sojin Amurka a Afirka, AFRICOM, ta tabbatar da cewa hakan na nuna ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya domin tallafawa ayyukan yaƙi da ta'addanci da 'yan bindiga a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni, wanda ya karɓi mulki a 1986 bayan kifar da gwamnatin soja, na neman wa'adi na bakwai a zaɓen da za a gudanar a ranar Alhamis, duk da cewa a baya ya ce matsalar Afirka ita ce shugabannin da ke son daɗewa a mulki. A halin yanzu yana da shekaru 81 kuma ya shafe kusan shekaru 40 yana mulkin ƙasar, inda mafi yawan 'yan Uganda ba su san wani shugaban ƙasa ba sai shi. Masana da ƙungiyoyi sun yi zargin cewa cin hanci ya raunana harkokin ilimi da ayyukan yi a gwamnatinsa, inda rahoton ke nuna yara da dama ba sa kaiwa matakin makarantar sakandare yayin da ayyuka masu kyau suka yi ƙaranci.
Babban abokin hamayyarsa a zaɓen shi ne mawaƙi da ya koma siyasa, Bobi Wine. Duk da haka, masu sharhi na ganin Museveni zai yi nasara, amma suna nuna damuwa kan batun gado, musamman ganin yadda ɗansa Muhoozi Kainerugaba ke samun manyan muƙamai a soji. Ana ganin wannan zaɓe zai iya nuna alƙiblar matakin Museveni na gaba, kodayake wasu na cewa har yanzu bai shirya barin mulki ba. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin na yi sallama da ku ga bitan muhimman kanunsu. Amurka ta miƙa muhimman kayan aikin soja ga Najeriya don ƙarfafa yaƙar matsalar tsaro a ƙasar. Tsohon gwamnan Ekiti Fayose ya shawarci Fubara ya sasanta da Wike tare da gujewa rikicin siyasa a Rivers. Yoweri Museveni na neman wa'adi na bakwai bayan kusan shekaru 40 a mulkin Uganda. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.